Saboda haka ku taimaki mutane, ku koya musu sunna, jama'a. In ba haka ba, an zalunci mutanen ƙasar mu, biɗa aka yi ta koya musu. Sai ga mutum zai tafi aikin haji, sai ya riƙe dala'ilu, duk hayaniya ya riƙe gaba ɗaya, ya je ya rikita kanshi. Ina fatar mun gane. Bai je inda abin da ake so ya je ba shi ba. Abin da yake faruwa kuma, aiki ne akan Ahlus sunna su tashi su yada zikirori na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aiki ne akan Ahlus sunna su tashi su yada zikirori na manzon Allah. Kai zaka yada ba wata kwana, ba wani koyewa, dan duk wani shehi da yake ba da wannan na ƙaryar, akwai na manzon Allah a gidan shi. Akwai cikin Sunan Bukhari, Abu Dauda, akwai cikin abin nan Sunan Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Muwadda ta Imam Malik, akwai cikin Bukhari. Duk zaka samu waɗannan tafan suna nan gidan shehun nan. Amma ba zai buɗe baka na manzon Allah ba, sai ya ce ga na wani wanda aka saukar wa wani a kaza, a kaza, a kaza, a kaza, wanda ya yi mafarki ga yana tashi a sama, buzu zai hantsala da shi sai ya kaza. Saka mutane tatsuniya, jama'a. Kuna saka mutane tatsuniya. Ga na manzon Allah, wanda duk inda ka faɗi na manzon Allah, babu inda za a kalubalance ka a kada kai. Saboda haka Ahlus sunna, ku karantar da mutane abin da ya zo daga manzon Allah.